Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin mata, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da yake babban birnin tarayya Abuja. Shirin mata shiri ne wanda yake tattauna batutuwa da suka shafi mata, kama daga zaman aure, kafin auren, soyayya, tarbiyya da duk wani abu da ya shafi mata, inda mukan gayyato muku masana domin su shigo cikin shirin domin su ilmantar da mu, su faɗakar da mu, wani lokacin ma har su nishaɗantar da mu. Wanda a yau ni Khadija Mahmud zan ja linzamin shirin. Kamar kullum, yau ma mun anshi baƙuncin baƙi kamar yadda muka saba. Baƙuwar mu ta farko ita ce Hajiya Binta Shehu Bamalli, shugabar makarantar Nurul Huda, wato makarantar horarwa na mata na horar da zamantakewan aure na mata, wata kan Professional Coaching Hub, wacce aka fi saninta da Coach Baby Bamalli a shafukanta na sada zumunta. Hajiya Binta, muna miki barka da shigowa cikin shirin mata.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Hajiya, ya hanya, kin shigo?
Lafiya, alhamdulillah.
To, masha Allah. Malam, sai bakonmu na biyu a nan shine Malam Yahaya Hassan Iyatawa, wanda shi ma babban ɗan jarida ne wanda yake ba da gudunmawa, kuma ba bako ba ne shi ma, to dai bakon ne. Malam Iyatawa, barkanmu.
Khadija, barka da warhaka.
Barkanmu dai.
Na ji kamar makoshin ki na riƙewa ko Ti ba.
Wallahi ya riƙe. Wallahi ya riƙe. Wala malam ya
Fatan za a gafarce ki kenan, sai ki nemi gafara.
A gafarce ni, wanda sakamakon hakan ɗin ma ni na ma manta ban gabatar da maudu'in da za mu tattauna a kai ba. Masu kallon mu, ku gafarce ni, maudu'in da za mu tattauna a kai shine har wa yau dai mace-macen aure a arewa. Mace-macen aure a arewa wanda muke fama da shi ya zama ruwan dare. Ba arewa kaɗai ba, bari in ce ƙasar Hausa, saboda ƙasar Hausa ya haɗa daban da Najeriya har da ƙasashe makwabtan Najeriya, inda ya kama Nijar, Kamaru, Ghana, Chadi, Burkina Faso da dai ƙasashe na dai Hausa ne muke fuskantar wannan ƙalubale. Insha Allah a cikin wannan shiri za mu tattauna akan wannan maudu'i, amma kafin mu shiga cikin shirin baki ɗaya, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa. To, madalla, barka mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na faɗa kafin mu tafi hutu cewa yau dai maudu'in namu za mu tattauna ne akan matsalar da ta addabi ƙasar Hausa, wato mace-mace na aure, abin takaicin ma matasa. Hajiya Binta, bari in fara da ke. Hajiya Binta, kasantuwar wannan lamari da ya riga ya zama ruwan dare da ya addabi al'umma a wannan hali da ake ciki, inda za ki ga mata, mafi yawancin mata yanzu ga baki ɗayansu sun koma zawarawa. Hajiya Binta, don Allah ina son mu fara sanin wai menene yake kawo sanadin wannan mace-macen aure da muke fama da shi a arewa, ko in ce ƙasar Hausa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Abin da yake kawo wannan matsala ba su fi guda biyu ko guda uku ba. Abu na farko, a iyaka nawa sanin da bincike da experience na rayuwa, shine rashin da ba ma koyar da 'ya'yanmu menene ma auren kanshi, ya ake zaman shi kafin a kai yarinya ɗakin miji. Za ki ga cewa kamar yadda kika faɗa yanzu, yara matasa. Yara yanzu za ki ga shekara 16, 17 an musu aure.
Mata?
Eh, mata shekara 20, 22. Wannan auren yana iya yiwuwa ta auri saurayi matashi irin ta, ko kuma ta auri wanda bai taba aure ba amma ya dan data, ko kuma ta auri mai mata wanda yana da ko ɗaya ko biyu ko sama da haka. To, abin da nake so mu lura a nan, kafin ma mu je ga addini, mu yi amfani da hankalinmu. Ke ce yanzu kin haifi yarinya, ta girma, ta kai ko 16 ko kuma tsakanin a ce 16 zuwa 20 da koma nawa ne za ta yi aure. To, sai hankalinmu yana ɗaukewa a shirin biki.
Za ki ga za a iya kashe miliyan 20 ga masu kuɗi, miliyan 15, miliyan 10, miliyan 5. Ana shirin bikin kawai.
Eh, shi shirye-shiryen Eh, abin da okay, nishaɗin da ake shagalin biki da kenan.
bikin. Akwai kamu, akwai wane ne, akwai dinner, akwai wane ne, kayan da za ta sa, gwalagwalan da za a watsa su, yanda za a yi decorating hall din da menene. Amma da iyayen da su masu auren duk sun manta da aje a koyo yaya ake zaman auren, saboda aure makaranta ne mai zaman kanshi. Ke ne yanzu kin haifi yarinya, ta je ta shiga SS3 ko tana JS3, akwai abin da ake ce ma junior WAEC, akwai abin da ake ce ma senior WAEC. Duk kowane iyaye idan suna so 'ya'yansu su ci, sai a je a ɗauko extra lesson teacher ko?
Eh, haka.
Banda wanda za ta yi karatu a makaranta, sai a ɗauko wani malami na musamman a kawo shi gida. Sai a ce in ta dawo daga makaranta A rinka koya musu, saboda me?
a riƙa koya.
Ana son abin da ake ce ma flying colors. Ana so su cinye duka wannan jarabawan an yi musu shi, ko ba haka ba ne? To menene a hankalce ya fi kamata a ɗauko mishi lesson teacher? Ai aure ne.
Kwarai da gaske.
To amma kuma an manta da wannan. Mu abin da muke so kawai mu burge. Bikin 'yata ana ta maganan shi, ana ta maganan shi, mun kashe kuɗi. Ko ba za ka taɓa burgewa ba, dole wani sai ya zage ka.
Kwarai da gaske.
Ba zai taɓa yi ba. To amma mun tattare hankalinmu a shirin biki. Na ɗaya kenan. Na biyu, kayan mata. Saboda yanzu gaba ɗaya da maza da matan sun ɗauka aure soyayya ne da jima'i.
Masha Allah.
Kawai abin da aka ɗauka aure abin nan guda biyu ne.
Masha Allah.
Soyayya da jima'i.
Masha Allah. Hajiya, bari za mu dasa akan wannan. Malam Yahaya, me za ka ce?
To, Hajiya Khadija, ni a iya tun da na samu wannan maudu'i da za mu tattauna, na yi nazari, na duba, kuma dama ina bibiye da wasu abubuwa waɗanda suke haddasa mutuwa aure. Ta yi dama ka cokan maudu'in na yau, yawan mace-macen aure a arewa. To ita Hajiya Coach Baby, wato shugaban ilmantarwa da wayar da kai ga 'ya'ya mata yadda za a koyi halayya da zama na aure na dindindin ba mai rabuwa ba, ta ɗauko bayani na tun kafin ma a ce an yi auren, an kai yarinya gidan.
Kwarai da gaske. Sosai.
Ta ma ba da hikaya da tun yarinya ma a ce tana JS3, a JS2, J, ma'ana yarinya ta kai tsakanin shekaru 16, 17. To ni kuma na kalli kusa mafi yawanci abubuwan da idan aka yi auren ne suke haddasa auren ya mutu. In ga Hajiya ta ɗauko uban gayya duka, amma iyaye suke tarbiyyantar da yaransu na sai kasance sun zanna gidan auren. Amma ne maudu'in yadda na kalle shi, da sunan shi na kalle shi ne, nazari a kan shi, shine yawan mace-macen aure a arewa me ke haddasawa, ina mafita, ina matsalar take. To na farko, mafi yawanci akwai abubuwa kusan guda uku. Na farko akwai yanayi na tattalin arziki wanda Turawa ake cewa economic conditions. Na biyu kuma akwai misunderstanding among the couples, wato rashin fahimta tsakanin ma'auratan, tsakanin suna iya zuwa. Sannan na uku akwai abin da ya shahi family issues, abin da ya shahi yan uwa da su iyalai da suka shahi kowane ɓangare, yan uwan miji da ita yan uwan mata. To su ma duk suna taka rawa. Wannan ginshiki ne guda uku wanda ko da wani daga ciki ɗaya idan ya taso amai, to zai iya haddasa auren ya mutu baki ɗaya. Na farko shine yanayin tattalin arziki. An yi aure ne da ke kina sona, ina son ki, kowa na son juna, ana ta abin ganin nishadi, ana ta soyayya, ana ta abin nan. To bayan shekara 1, shekara 2, ana fuskantar rayuwa ta karya ta tattalin arziki. Abin da nake iya kawowa na gida, kayan masarufi ne, abin da ya shafi kayan alatu ne na kwalliya da sauransu, duk da kana iya yi. To sai kana iya, namiji na iya fuskantar yanayi na karya tattalin arziki, ya zo ya gaza. Ko kuma da idan ya kama mata gida na haya wanda ya kai miliyan 3, miliyan 2, yanzu a ce shekara ta dawo ya gaza biyan wannan, an koma gidan miliyan 1, ƙila two bedroom kawai shi da shi, ko wani lokaci ba one bedroom, sai falo, sai ɗakin yara guda ɗaya. To kin ga an shiga yanayi na tattalin hannun agogo ya koma baya kenan. Mafi yawanci wannan mata da yawa, musamman ma wanda in ta hito daga gidan da tana da gata, mata ba su cika jure ma wannan ba, uwar ɗiya ma ba za ta jure ma wannan ba. To za ki ga wannan ɗaya daga cikin abin da ke haddasa aure ya tsinke baki ɗaya. Da kanta yarinya za ta ga ita ba ta iya da ƙurce ta a mai hannun agogo ya koma baya, ko ita ke sai kanta turare, ita ke kai kanta takalmi za ta fara, bayan kuma duk ga ƙawayenta na mazajen suke ɗaukar su su je a shopping, kayan sutura sawa miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. To wannan kin ga yana zaman kan shi ma, wanda daga baya idan shiri ya nisa muna iya makara cewa wani abu sai.
Madalla, Malam ya ta ban dakatar da kai ba, za mu dawo akan wannan magana. Bari mu koma baya. Hajiya Binta, kina yi mana bayani akan shi shiri na aure. Fari an fara shiri na aure inda iyaye sukan koma su mai da hankalin su wurin shirye-shirye na abin da za su kashe kan aure, sannan daga nan su tsunduma akan kayan mata. Daga nan, Hajiya, muna jinki.
So wa'annan abubuwan a su muke mai da hankali. To amma yarinya wanda bata taɓa aure ba, sabuwar balaga, wannan irin halittar da Allah ya a jikinta, yanzu jikinta ya ƙosa, ta zama mutum, ta ji cewa tana sha'awar namiji a kusa da ita. To a cikin ƙwaƙwalwarta, a cikin yarantanta da rashin saninta, ta ɗauka cewa in an je gidan miji kawai ana zuwa ne, yana son ta, tana son shi, su ta soyayya, su ta jima'i. Shi ma idan matashi ne, iyaka abin da ya ɗauka shine aure. Abin da za su yi ta yi kenan har su shekara 10, har su shekara 20. To kin ga wannan misconception ne, misunderstanding ne, ba haka ba ne.
Kwarai da gaske.
Soyayya a aure kawai shimfiɗa ne, foundation ne, amma soyayya bai taɓa riƙe aure ba kuma ba zai taɓa riƙe aure ba. Dole sai an zo an kawo menene ma zamantakewa. Shi yasa ake cewa in aka je aka yi aure a yi haƙuri. Kuma kamar yadda Allah Subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce mana shi ne ya halicci wannan abin da ake kira aure, ya kuma saka soyayya a tsakanin mata da miji domin me? Su je su samu natsuwa da juna. To abin da ake yi a cikin aure ma, kamar yanzu in na fara counseling, akwai abin da nake cewa premarital counseling, wanda ba su shiga ba za su zo a horar da su kafin su shiga. Tambaya na farko da nakan yi shine in ce, shin menene ma fa'idan yin auren? Me ake nema a cikin auren? Abu guda ɗaya ne tak ake nema a aure, in ba a same shi ba aure ba zai taɓa inganci ba. Shine natsuwa da kwanciyar hankali, wato peace. Duk inda na tafi, duk inda mijina ya je, duk inda ya je ya dawo a duniya, in ya kasa samun natsuwa a ko'ina, yana zuwa ƙofar gidan shi, ya kamata ya wani alhamdulillah, na zo cikin aljannan duniya, ko da shi ko babu.
Amma me ya shi natsuwan? Ki faɗaɗa mana ɗan bayani akan shi.
Wannan natsuwan shine a samu aminci tsakanin mazauna, mata da miji. Kuma wannan amincin da nake magana a kai, kamar yadda shi ya yi bayani, bayanin da ya yi ya ɗauko bayani na zahiri wanda kuma hakan ne. Amma idan an yi wannan fahimtar, tattalin arziki ba shi da abin da zai taka rawa a cikin mutuwan aure. Saboda wannan natsuwan shine yanzu duk wanda kika ga Allah ya halitta a duniya, kowa da kowa, da mai addini da mara addini, da mace da namiji, da fari da baki, dukkanmu akwai wani abu guda ɗaya da kowa yake so ya samu. Duk abin da kika ga ana yi, ina so in bar ƙasar nan in tafi wata ƙasa, ina so in tafi Abuja, ina so in tafi Lagos, ina so in je Dubai, ina so in sa gwal, duk abu ɗaya ake nema. Kowa yana so ne ya samu natsuwa, jin daɗi.
Ok, jin daɗi ɗin shi ne natsuwa kenan.
Wannan happiness ɗin. Eh, shi nake nema, da wanda zai je yana fashi, da wanda zai je office ya sata, da wanda zai je ya gulma, da wanda zai munafurci, shi duk abin da yake nema at the end of the day jin daɗi ne. Za ki ga mutum ya zauna gumin ran shi a ɓace, ko kuma yana kuka ko ya shiga depression. Duk abin da muka yi tarayya akai muke nema, kowa na so ya samu natsuwa. To wannan natsuwan galibi a halittar da Allah ya yi ma mutum, kuma Allah ya azurta shi da aure, to abin da aure ya kamata ya baka kenan. Idan ya baka, ko da arziki ko babu arziki za ku zauna, saboda shi wannan natsuwan yana zuwa ne daga cikin ruhin mutum. Ba abu ba ne wanda is physical, ba abu ne wanda zaki gani da ido, ba abu ba ne wanda zaki quantifying gidana five bedroom ne ko mansion ne, ko mun ci kaza yau ko mun ci garau garau. Shi yana zuwa ne daga cikin zuciyar mutum. To inda aka ce kin samu natsuwa from the inside, duk wani abu da yake surrounding ɗinki, ina da muradi, ina ma a ce, amma dan babu, ba abin da zai hana. Za ki ga wasu, za ki ga irin ba komai suke da shi, amma kullum ana cikin wasa, ana cikin dariya. Shine aure ai. Auren da za a ce ba za ki zauna da mijinki ku yi hira, ku yi wasa, ku yi dariya ba, kin ga wannan peace din, wannan natsuwan babu. Yana tunkaro gida, idan ya ga fuskanki, tun da ya fita da safe bai samu komai ba, bai kuma zo da komai ba. Wannan ma ai shine musulunci. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aure ingantacce shine ki kalli miji ki ji daɗi, ya kalle ki ki ji daɗi. So wannan dawowon da ya yi, ba a samu komai ba, ke ma kuma kin san bai zo da komai ba, amma yana kallon fuskanki zai ji wani sanyi a cikin ransa.
Ki ji daɗi, ki kalle shi ya ji daɗi.
Yana kina kallon shi ke ma sai ki ji wani sanyi a cikin ranki, sai ku kalli juna, ku yi dariya, ku zauna, ku ce Allah Ubangiji ya ba mu na gobe.
Wato kenan akwai soyayya kenan da kamar ake ce soyayya da ƙauna.
Soyayya da ƙauna, amma natsuwan shine ginshiƙin abin, saboda ita wannan soyayyar ai ba za ta zauna shekara 30 ba. Ita ce take kaman canza zani.
Haka ban katse ki ba, za mu dawo akan wannan shi magana.
Sai ta koma.
Bari mu je zuwa ga Iyatawa. Iyatawa, me za ka iya cewa game da abin da ita Hajiya ta faɗi?
To kamar
Hajiya, za mu dai yi wannan maganan fa. Iyatawa, ina jin ka.
To alhamdulillah, kusan ni da Hajiya muna tafiya hannu da hannu. Hajiya, yau za ka kalli abin da bature ke ce
To abin dai takaici. Iyatawa, domin afuwa, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu dora. Jama'a masu kallon mu, ku dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai dora. Muna dawowa. To haka yake, madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Iyatawa, bismillah muna.
To har yanzu dai kullum zan fara daga inda na tsaya na cewa muna tafiya ni da Hajiya ɓangare da ɓangare duka ɗaya. Hajiya ta nemi abin da bature ke cewa holistically, duka ta kalli matsalar tun daga foundation, daga farko, da ɓangaren iyaye da yaya. Ni kuma har kullum ina kallon shi sunan maudu'in, ni kuma kusan haka nake ɗora bayani na, shine mace macen auren. Batu na biyu wanda na nazari kan shine misunderstanding among the couples, rashin fahimta tsakanin su ma'auratan. Wani lokaci abu zai zo sai su gaza fahimtar juna, sai zargi ya shigo ciki. Da nan ne ma kusan shekara ɗaya biyu da ta wuce, kusan abin da ya haddasa matsalar yawan aure shine yawan dube-duben waya tsakanin su maza da mata. Shi miji bai yarda da yadda mace ke movement wayar ta ba, ita ma mata ba ta yarda da yawan wayar miji ba. Na san wannan yayi sanadin aure mutuwar aure da yawa a cikin zargi Da bincike.
Da yawa zargi kenan ko kuma bincike.
To wannan rashin fahimtar, idan baka natsu, kamar yadda Hajiya ta kawo, zaman auren akwai natsuwa, peace of mind, ya zama contentment, ka natsu, ka sakankance na duk abin da za ka gaya mata, kamar a ce ka kashe mutum ka rihe gabanta, saboda wannan yadda da kai da amincewa, ba za ta iya tona ba.
Cewa hankalin
To da zarar wannan an ce haji, kamar da contentment din ya aka ce babu shi, wannan samun natsuwa da sakankancewa da iyalinka. Dama dan ba da wani misali kaɗan, ƙarshen inda mutum ke zuwa ya samu kwanciyar hankali in yana da rayuwa shine ya je ɗakin shi, ya je gidan shi, shikenan ka samu ƙarshen natsuwa. Idan ko mutum kayan a haife shi shine cikin mahaifiyar shi. To gidajenmu idan muka je, maza wajen suka je wajen matan, suka je ɗakunan su, kana ji kamar ka koma cikin mahaifiyarka ne, da tsaronka da lahiyarka da komai. Ba za a baka lemu a sama magani ba, za a baka lemu a sama guba ba. Duk abin da matarka za ta kawo ma, wani lokaci kana iya mancewa ko bai bismillah ka fara baka ce, saboda peace da contentment da kake da shi kan matai. To idan kasance wannan tsakanin miji da mata ba a samu wannan ba, to aure zai mutu. Zaki ga shi ne yawan duba
Rashin zai zama auren ba daɗi kenan cikin auren, kuma zai iya sanadin shi mutuwan auren.
wani kuma zaka ga Sai abin da ya shafi sata kuma, wani lokaci zaki ga mutum ko dubu nawa ne kana iya ajiyewa a ɗakin ka, amma idan ya kasance baka Akwai wanda na jima ana cewa ko wanka zai tafi da kuɗin shi ke tafiya da.
Sai ka babu.
To kin ga babu contentment da kin wanda kuma matarka ya kamata a ce kuɗi ko baka lissafa ba, baka shayi ba komai, zaka je ka jibge su ka kama gaban ka in ka tashi ka wani lokaci ma sai ka ce Kuɗi na wuri ka zaki je ki ɗauko ki hidimar shi saboda wannan.
Ƙwarai da gaske. Tunda mutum bai da inda ya fi gidan shi.
To idan ya zama ba wannan, shi ma aure zai mutu. Idan mun dawo na shiga maudu'i na uku, ko kuma in ce abu na uku wanda nake ganin shine da ke taimakawa wajen mutuwa aure.
To yayi, Hajiya Binta, bari in dawo gare ki. Kina mana bayani akan shi bayan magana na natsuwa da nace ki faɗaɗa mana natsuwa, kuma kika yi mana bayani akan shi. To kin ɗora a kan daga wannan shi natsuwa na wannan zamantakewa ɗin.
Na'am.
Eh, daga nan muka
To wannan soyayyan, kamar yadda Allah ya gaya mana, haka abin yake. Soyayyan yana tashi ne sai koma tausayi. Kin Kin gane?
Eh.
So da bayan wani lokaci kowane mutum, yanzu in na shekara 2, 3, 4 da gyalen nan, a bayan wani lokaci ko bai lalace ba, ina jin ɗan adamtaka na yana son canji. Kin gane?
Na gani, amma Hajiya, idan muka dan koma baya kenan, ana kenan shi soyayya ya zamana cewa an samu soyayya da ƙauna kafin aure, wannan kenan yana da matuƙar mahimmanci, zai ba da gudunmuwa sosai kenan wurin zamar da auren.
Zai ba da gudunmawa wajen zamar da auren, amma dan babu shi kafin auren kuma ba zai hana auren ya zauna ba. Saboda kamar yadda muka sani a musulunce, abin da aka fi so, tana so yana santa. Eh, wannan yana taimaka an samu foundation mai kwari. Yana iya yiwuwa cewa yana son ta, ba lalai ta ji tana son shi ba, misali ta yi biyayyan iyaye. To amma in dai an bijiro da wayannan abubuwan da tarbiyya da abubuwan da suka dace, an ganar da su na kan aure, kamar yadda na ce ina premarital counseling.
Eh, haka.
Akwai yanzu da yi magana misunderstanding. Akwai wanda in suka zo, ba duba ba ne, ba magani ba ne, ba asiri ba ne, zahiri ne. Suka zo premarital counseling, akwai tambayoyi da zan yi musu, in na yi mishi na yi mata, ansoshin da za su bani, zan iya ba da garanti 80% cewa auren zai mutu, ba a yi ba. Shi ne ce ba boka ba, amma me dalili? Amfani ne na hankali da psychology. Ga irin rayuwar da yake sha'awa, misali yana son mace mai sa hijabi, yana son mace mai kaza, yana son mace mai kaza. Wannan yarinyar tun a yanzu ya tabbatar ya sani cewa ba irin ta bace. Shi mutum ne wanda bai son biki, bai son kaza, bai son kaza.
Ta kuma tana
Gidansu kuma shine tushen biki, da kakannin kakanninta da kakanninta da iyayenta da kowa, duk abin da ya faru.
Yan ina da biki ne.
Kishiyoyin juna ne.
Yawwa, yan ina da biki ne. In yaro ya shiga nursery school, in ya graduating a nursery school, in ya fara tafiya, in ya fara duk abin da aka yi su a family
Sai an yi shagali.
Sai an yi shagali.
To kai a tsarin ka ka san cewa ba mai son shagali bane, ya za a yi auren ya zauna? Saboda akwai aure da muka sani wanda ya mutu haihuwan fari, wai shi ba dan biki bane. Kakanta na da rai, kakanninta, iyayenta suka ce wannan ma maganan banza ne, ma daina magana. Suka ɗauko yarinya suka kawo ta gidansu, su suka yi biki, suka yi komai. Kai ka ce wai ba za a yi biki ba. To ai mamanta ta ce gware ya sake ta da ya ce ba za a yi biki.
Subhanallah.
To kin ga wanda ya zo miki premarital counseling da wannan, ina gaya musu in ce na ba ku garanti auren ku ba zai shekara ba, insha Allah kan a shekara auren nan zai mutu. Shi ne na ce ba boka bane, ba malami bane, aiki ne na hankali. A musulunci ma haka ne. In za ka je neman aure, sai ka zauna ka duba, ga ta dai a surance, yar doguwa, fara, kyakkyawa, mai dan gilashi, kaza kaza kaza, wannan ta yi min. To amma in aka shiga deeper, aka tsananta bincike, sai ka gane cewa ita ta zo ne daga wani family wanda suna da wasu ɗabi'u
wanda kai bai ya zama kishiya da naka.
kai bai maka. Yawwa, sai ka ce a'a, ba dai a dai auren, sai kai ta pretending, eh, kai zan hana, zan ba zai hannu bane, ba zai yiwu bane.
Zan hana.
Saboda haka in za ka je yi daidai ruwa sa'an kwando ne ake cewa ko menene, sai ka duba. Akwai wanda zaki ga an samu an yi haɗu a tsakiya, za su hannu. Kin gane? Shi ma in ka zurfafa bincike zaka gane. Zaka duba yanayin family din, ka duba yanayin gidan babanta, ka duba yanayin gidan su mamanta, ka duba yanayin yayinta wanda suka yi aure, cousins ɗinta wanda suka yi aure, ka duba ka ga yaya aka yi, an yi wani case kaza, an yi wani kaza kaza, zai baka idea.
To Hajiya, me zaki ce game da waɗanda zaki ga maza ne suna sane da hakan, amma kuma ba zai hana su yin auren ba saboda suna sha'awar yarinya? Idan suka samu biyan bukatan su da ita, shikenan. Idan abubuwan da suka zo suka zama kishiyoyi da juna, daman bukatan shi ya biya da ita, sai kawai ya sallame ta.
To ai maganan da muke yin kenan, shi yasa na ɗauko miki tun daga tushen. So idan abin bai yi aligning ba, dama kamar yadda sai aka kalli suranta da diri, ga menene ga menene, sha'awar nan ya riga ya shauƙin ya shige shi. A gidansu yaro zaki ga ba wanda ba zai gaya mai ba. Mun san cewa in ka auri wanci, Auren nan ba zai lasting ba.
ba zai yiwu ba.
Mutane suka an yi baki, ba baki ba ne. Wannan aiki ne na hankali kawai. Dama Allah ya ce ya ba mu hankali ne domin mu yi amfani da shi.
Kwarai da gaske, wanda mutum da dabba ma hankali ne.
Saboda an sani cewa Yawwa, an san cewa auren ba zai je ko ina ba, saboda kamar yadda na ce, wannan sun riga sun shahara a wani fanni na wani abu. Saboda haka idan ya zo ya gama biyan wannan buƙatar nashi, hannu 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 hannu, ba za ta hannu ba, ba zai iya haƙuri ba.
So idan daidai iyaka abin da za su iya, kamar a ce elasticity limit, ban san ya zan ce ba da Hausa. In kika ɗauki irin robali ko zare, zaki ta ja, yana nan yana nan, ko abin tabarman nan, in kika samu tabarman.
Kowa ya kura hakurin shi.
Yawwa, amma ai akwai point ɗin da zaka kai in ka ja zai tsinke.
Zai daina ja.
A zai tsinke.
Tura ta kai bango kenan.
Tura ta kai bango. To idan aka zo wajen, shikenan, dole ne, wajibi ne aure ya mutu. So shi yasa abin da ni na kan fi bada shawara akai, aikin riƙe aure kafin a shiga aure ake yi.
Hajiya, kafin mu yi maganar shi shawara, bari mu je ga Malam Yahaya. Idan muka dawo, Hajiya, sai mu yi magana akan shawara.
Na'am.
Malam Yahaya, ina jin ka.
To kusan wannan bayanin da Hajiya ta ɗauko ta shiga cikin nazari da ya na uku game da wannan maudu'i da ake tattauna a shine matsala abin da ya shahi iyaye.
Me za ka ce?
Sai da za ki ga idan ɓangaren iyaye su namiji da ita iyayen mata aka samu rashin fahimtar juna, su iyayen miji ba su da ra'ayin komi sai an yi shagali, an kashe kuɗi, an yi kyale-kyale, an gwada ma duniya. Su kuma ya kasance ita kuma uwar ɗiya family ɗinsu yan ahalin ko ina da biki ne, duk abu komi ya faru kila bayan wata 9 ma sai an yi birthday, ba ma a bari shekara cika.
Ba Shekara.
An haihuwa ce sai an yi kyale-kyale, an yi kwalliya, an gwada. To shi kuma in ba mai san irin wannan bakin ganin ma an samu rashin fahimta tsakanin ra'ayi na iyaye. To mafi yawanci yana haddasawa sosai da zarar an ce an samu saɓanin ra'ayi tsakanin uwar miji da ɓangaren ita kuma uwar ɗiya. To nan ma zaki ga ba a tahiya mai nisa da wannan yar gaba ta fara tashi, ƙananan maganganu suka fara yawo, suka je can aka ce ita ta ce kaza, ita ma ta ce kaza. To kamar yadda Hajiya ke cewa, an je tura ta kai bango, zaki ga kawai ba da daɗewa ba sai ki ga an ce aure ya tarwatse. Wata ma uwar ɗiyar da kanta tana iya cewa da ta ki taho ya biyo ki da takardarki. Wata kuma uwar mijin za ta ce na ina gaya maka wannan yarinya ka sallame ta, ban so in dawo gidan nan kartar data ko mene ne ya ka je wajen ɗiya. To daga nan su ma yan ziga-zigi su ma suke samun dama ko yaya ne shi da dama Bahaushe yake cewa sai bango ya tsage. To da zarar yan ziga-zigi waɗanda suna da wani ra'ayin dama gaban su aka zo aka wannan aure ba so suke yi ba, suka ji an ce an samu saɓanin fahimta tsakanin uwan miji da uwar ɗiya ko family ɗin da, to su kuma daga nan za su yi ta kai kawo, za su yi ta kai kawo. Da bai ba za su santa sun tabbatar da sun ruruta wannan wutai ta kai ga ta kashe auren.
To amma shi kuma Malam Yahaya, menene zai sa su iyaye din su rinka shiga hurumin auratayya? Na ɗaya dai, ba ke uwar miji ko kuma uban miji ka kaje ka ga yan nan kaga kake so ba, ba da kai ake soyayya nan ba, kowa da kai ake zaman auren nan ba. To me yasa suke sako jikinsu a dangane da zamantakewan su, rayuwarsu ɗin da suke son su tafiyar da rayuwarsu ma kansu?
Su ma
Saboda ai ina ga kaman ko kila suna da nasu yancin su tafiyar da rayuwarsu yadda suke so.
Bisa yadda suke so.
In kafirci suke so su yi, su yi. In musulunci suke so, duk abin da mutum yake son ya yi zai iya yi a auren shi, wannan shi da Allah. Ka fahimci magana na? To menene yake sa su iyayen su shigo ciki, ko ya abin yake? Me za ka yi mana ƙarin bayani akan wannan?
To, na farko dai da wasu iyaye wanda ba ki iya raba su da hidimar 'ya'yansu. Duk abin da 'ya'yansu ko wanda ne kusan za mu ce za su duk abin da za su ce su dawo sai sun gaya ma mamansu ga yadda ake, ga yadda ake. Ita kuma da ce haka za a yi. Na biyu kuma ita ma uwar ɗiya ba ki iya raba ɗiya da uwar ɗiya da ɗiyarta. So duwa ita ke hatta zaman auren ma ita ke kulla ga yadda zaki mi zaki. A wasu lokacin ba ma zaki samu uwar ɗiya ita ke kumshe ka zaki ta kai ma ɗiya ta ce ki wannan zai yi wannan, ki wannan zai yi wannan, ki wannan zai yi wannan.
A kulle kulle.
Eh, irin duk zarge-zargen da ke zuwa zaki ga so da ita uwar ɗiya tana kumshe ta, ko kuma duk sanda uwarta ta zo shi miji ya ce sai ya ga kaza. Duk sanda uwarta ta zo gidan ta yi ana samun, na san Hajiya kila za ta kara mu haske kan wani abun ko ta taba jin wanda auren da ya mutu da dalilin irin wannan abubuwan. To na farko iyaye, akwai wanda kuma na sani da ko ta iyaye ya dawo ma kayan ya sauka ɗakin mata, ɗakin mahaifiyar shi zai sauka ya aje kayan shi komai da komai, sai abin da ce sai da ce ga yadda za yi. To na farko zaki ga wasu 'ya'yan zai are too connected to their children, haɗe suke da 'ya'yansu, duk abin da shiga da fice 'ya'yansu suna bibiya. Ita ma uwar ɗiya ɗiya tana gidan miji, amma duk abin da take ciki kowace rana ƙarshen dare ta buga ta yi updating ɗinta, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka tsaya. Wannan za ki ga da zaharan sun fara shiga, ita uwar ta ji ta ce ai uwar ɗaya duk bayan sati sai ta je gidan, uwar miji ta ji labari to me take je wayi, ko kuma dangin yan uwan mata sun zo sun tare gidan miji, uwar miji suna kallo duki 'ya'yanta kullum ana wulaƙanta, ta ce ba za ta yarda da wannan ba.
Lallai kam.
To za ki ga shi ma duk wannan abu ba a zuwa ko ina
Allah shi kyauta. Hajiya Binta, bari in dawo gare ki. Kina magana akan shawarwari da zaki bayar, bayan nan kuma ko wata tambayan tana jiran ki.
Na so ni shawarar da nake bada, ala kulli halin, ni na taɓa aure. Na yi aure farko ina shekara kamar 21.
Auren ya yi shekara 6 da rabi, auren ya ƙare, Allah ya ƙarar da shi. Na zauna a gida kamar shekara 2 da wata 3 kafin na zo na yi aure. Yanzu kusan shekara 9 kenan. Wannan aure da na yi na farko ya zame min makaranta ne. Yanzu abin da nake yi na horar da mutane da ganar da su, a kashi 90 cikin 100 yana zuwa daga experience. Kin gane? Tunda ka yi ka gani, kana ganin bambancin, kana daɗa shekaru, kana daɗa hankali, kana neman ilimin addini, kana neman ilimin zamani, kana haɗawa ka ga shin ya za a samu maslaha.
Dan duka dole sai an haɗa biyu yake balancing.
Sai an haɗa biyu yake balancing. Yanzu auren da nake ciki, tabarakallah, alhamdulillah, ji nake kamar ina aljannan duniya.
Masha Allah.
Ko matar shugaban ƙasa ba za ta nuna min, sai dai maybe ta nuna min suna, wataƙila ma na fita jin daɗi. So da wannan natsuwan 100% ina da shi, ba ni da wani damuwa, ba ni da wani haufi, ba ni da wani tashin hankali. Menene ya kawo haka? Sai ki ji ana cewa, me ake cewa da Hausa, ai ta yi sa'an miji, ai ta yi sa'an mata, ai she's lucky. A cikin aure ba sa'a ba ne yake ba da irin wannan rayuwar. Aiki ne tukuru na hankali da sanin ya kamata da duka mutane biyun suke yi. Kin gane? To amma in aka ce babu wanda ya horar da kai, babu wanda ya nuna maka anything, kamar ni yanda na ce, abin da ya sa clients ina suke zuwa, wanda suke zuwa wurina yawanci zaki ga turo su akai. Ku je, ni ma na je na ga kaza. Wanda ya bi wani hanya ya faɗa rami, Ya kaza, sa'an nan ya fito, sai kuma ya gyara, sai ya zo hanyar ta miƙe, ai shine wanda ya fi dacewa in baka so ka shiga wayannan ramuka ya baka sha.
Ya ga ta ɓulle mishi.
So shawara na, duk wani aure da kika ga ya karko, ana fara aikin shi ne kafin ma ya auren. A nan yawancin aikin yake. Duk wayannan abubuwan da ne ta faɗa, a nan za a gano, a nan za a tantance, a nan za a rereye. Idan duk na gama wannan, zan ce to akwai chance auren ku zai yiwu, amma ana buƙatan kaza daga wajenki, ana buƙatan kaza daga wajenka. Sa'an nan bugu da ƙari, abin da nake, akwai abin da nake ce ma pre-polygamy prep class. Wannan aji ne musamman na mata wanda za su shiga gidan mai mata, don wannan wani maudu'i ne mai zaman kanshi. Da bambanci saurayi da budurwa sai aure, amma sai a ɗauki yarinya shekara 20, ki je ki aura ma wani wanda yana da mata.
Ba ɗaya ba ma, ba biyu ba, wani
Ko ma guda nawa ne dai, bi ma'ana, kuma wai baki koyar da ita komai ba. Don girman Allah, ya za a yi ta iya zama? Ya za a yi ta san abin da ya kamata?
Ba zai yiwu.
Bayan za ta je ta tadda wata ta fi ta wayo, ta fi ta daɗewa, ko da ko ita wannan ta fi ta shekaru, ta fi ta zama da mutumin nan, ta fi ta sanin halin shi. Saboda haka wajibi ne in dai ana so a samu canji, aure ya dinga yin karko, a samu zaman lafiya, a samu natsuwa, wallahi 90% of aikin kafin a shiga ne.
Kafin aure ɗin ne.
Kafin aure ne. Zaki kawo yarinya, za a ganar da ita, za a horar da ita ya zaki ki zauna da miji, ya zaki ki zauna da abokiyar zama, ya zaki ki zauna da uwar miji in tana nan, ya zaki ki zauna da yan uwan miji, shi ma mijin yaya za a iya haƙuri da ita, yaya za a iya. To wannan natsuwan ita ce take sa mutum ya iya yin haƙuri ko da ta yi maka laifi, saboda natsuwan da kake ji in ka kalli fuskanta, za ka yi saurin yafe mata, ita ma haka. Amma aka ce babu natsuwan, dama ina tare da kai a raina.
Amma shi kuma natsuwa ɗin kenan, kyautatawa ne yake kawo natsuwa ɗin kenan da fahimtar juna?
Za a iya cewa suna daga ciki, amma kamar yadda na ce, abu ne wanda ake fara gina shi tun farko. Addini yana playing a great role a ciki, tunda Allah ya sa mu musulmai ne, kuma Allah ya sa ya aiko mana da saƙonni ne yadda za a yi a haɗe wa'annan abubuwan. Kamar ni, coaching ina is basically Islamic, hadisi ne da Qur'ani da rayu da irin yadda magabata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan shi da sauran sahabbai, da labarai da Allah ya bamu a cikin Qur'ani, da su za a yi amfani a yi dalla-dalla a buɗa ma ma'aurata shi.
Sai Experience kenan.
Eh, sai su gane me ake ƙoƙarin cewa. In mata ne yanzu za su ce miki sun zo da issue, zan ɗauko musu maganar Asiya matar Fir'auna, maganar matan Annabi Lut, maganar matan Annabi Nuh, duk dai wani abu na rayuwa da za ka yi, ba abin da ba a yi shi ba a baya da bai wuce ba. In maganar haihuwa kike yi, su matan Annabi Ibrahim, ga su nan duk lissafe lissafe, ba wani manual da Qur'ani bata ba da shi ba. To amma saboda kuma wani wuri da muke gasawa a arewa, neman ilimi.
Da Hajiya, ba mu katse ki ba, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Jama'a, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Ku dakace muna dawowa.
Yake masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Hajiya, bari mu dan je ga Iyatawa, ina dawowa gare ki. Iyatawa, ga wata tambaya, inda da gaske ne inda akan ce akan cewa ku maza ba kwa gane maganan mata sosai, idan suka ce ku sake su, kawai sai ku je ku sake su ba tare da kun fahimci suna nufin a sake su ne ko kuwa ba, kamar irin dama kuna jira alaƙaƙai ɗin ya abun ne?
To kusan gaskiya wannan
Hajiya, da gaske?
To gaskiya Khadija, wannan sai in ce kamar kin san akwai matasa ma'aurata irin masu shekara kila daga 35, 40 abin da ya kasa. Amma dai na san yanzu kamar Hajjiya da ta wannan shekara, ita kanta ba ranar da za ta zo in ni a iyali sahina da za ta ce miji na sake ni. Kuma shi ma na san wanda take aure yanzu ba ranar da za ta zo ta ce mai sake ni ya ɗauko kawai takarda ya bata. To amma saboda su matasa, kowa idan zai ce ta kai haihuwa ya ce ni in aka yi man kaza, ai wallahi kowane mataki ne sai na ɗauka kanta don ta gane in zuciya ce bata kai ni ba. Haka ne Hajiya, na san kina fara irin wannan shawarar.
Yatawa, ban san da kai ba wala, bari mu yi nishaɗi kaɗan. Har ka tuna mini da wata ta bani labari, ta ce ke da masifan mijina ya ishe ni kawai, ni in na tuna an ce fan kaje ka ce mijinka ya sake ka, wannan Allah na tsere maka, ta ce sai in je ce ni fa kawai gaskiya ka yanke min hukunci kawai. Ya ta ya ka ci gaba.
To za ki ga wani wata matan ma idan abu kai za ta ce mai idan ka haihu ga wanci wadda ta haihu ka, ka bani takarda.
A'a, to abu kuma ya munana.
Shin ga amma inda dattawa ko da ya ɗauro yarinya da za ta ce mai haka nan, ba zai saurare ta ba kuma ba zai kalla a matsayin wannan ya ɗauki mataki kanta ba ɗin. To akwai irin wannan. Wani kuma zai ce idan har ta aikata kaza, saboda zuciya ma ce idan kika ƙara zuwa gidan wacce kawaki, auren ki ma ya mutu baki ɗaya. Ya ba ta wannan sharɗin, kuma shi ya san tana iya zuwa ɗin. To in ta je ni aure bai mutu ba. To kin ga wannan yana daga irin matashin tunani irin na matasa ma'aurata daga shekara 40 na ganin abin da ya
kasa. Oke, wannan zafin kai ne kenan yake kawo
zafin kai ne Amma da aka ce an fara manyanta, misali yanzu Hajja tana da ɗiya wadda ta aurar da ita, sun aure hajjikoki suna da su, sai a jiya a ce ga su da mai gida, matsala ta faru sun sa kansu har ta kai irin haka. To kin ga dole idan aure ya nisa ana kallon abubuwa ɗaya ce da aure ya nisa, abin da Bahaushe ke ce ma an riga an zama ɗaya da family da komi duka. Kai wannan auren ma ke kan ki kawo gida ma daga gida za a ce tashi ki koma. Tsawon shekarun da aka ɗauka iyayen ki ba za su yadda ba, duk abin da ya faru za a ce wa'annan 'ya'yan ina za ki kai su, ko kuma ki koma ki zaman 'ya'yanki, ko kuma ba idan ita ba kai da 'ya'yanka za ta zanna. Yanzu wannan idan ka kwance wannan kura daga gidanka, wa zai riƙe maka wannan 'ya'yan? Ba wanda zai riƙe masu.
Hajiya, kin ji
To kalli irin wannan. To ai misali in ta addabe shi, duk abin da shi ta bari ta ki bari, in ya je yana cewa zai sallame ta, ce kai haƙuri, saboda duk abin da za ta yi ma ƙara kai haƙuri ka bata ta tsare ma 'ya'yanka. In ba haka nan ba za ka rarraba 'ya'yanka. To idan aure ya nisa ana kallon auren ta yadda baya yi a ce wai in ka haihu ga wance ka bani takarda ta.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma masu kallon mu maza za su gyara. Hajiya, gare ki, akwai inda akan ce ƙawaye sukan taka rawar gani wurin ganin sun lalata auren mace. Aurarraki da dama sun mutu a sanadiyan ƙawaye.
Bin shawarorin ƙawaye.
Eh, irin dai haka dai da sauransu. Ba dole ma shawarwari ba, wani zai iya zama shawarar ne, wani kuma shige da fice, wani abubuwa dai kawai dai na ƙawaye.
In ji kuma ta ce
Abubuwa da yawa, abubuwa da yawa.
Na'am.
Wani za ki ga kulle-kulle kawan ke kawowa, wani munafunci take kawo, wani ma kila zai iya zama mijinki take so take da sauransu, wani kuma ta yi yaya dai wannan shi kawaye dai shigansu a cikin aure wani illa ne yake kawowa ga aure?
To alhamdulillah, ni ba zan ce wani illa yake kawowa ba. Zan juya magana in ce ita wacce take da auren, take da ƙawayen, ita ce ya kamata a ce an yi mata tarbiyyan yadda za ta zauna da ƙawayen. Shi wannan abin da kike gani na tarbiyyan da ake yi ma yara kafin su shiga, idan iyaye za su mai da hankali a kai, za a samu sauƙi sosai. Kamar yadda na ce, ba wai ya tsaya ga auren ba ne kawai. Yadda za ta zauna da miji, yan uwan miji, dangi, abokai, makwabta da waye-waye, musamman ƙawaye. Yanzu alal misali ƙawaye, daga experience ɗina da yadda nake kallon abubuwa, ina so in ina magana nakan so in faɗi abin Not in the negative way, sai in juya matsalar ce, amma za a faɗe ta in a positive way.
Eh, sai ki juya ta ta inda za ta zama ba matsala.
Yawwa, maimakon in ce illan da ƙawaye suke kawowa, sai in ce yadda za ta zauna da ƙawayen kar a samu illan in the first place. Yawwa, yarinya idan ta yi aure tana da ƙawaye. Ko jiya ne ina jin, ko yau ne da safe ko jiya, na karanta wata ta rubuto, irin masu rubuto a social media, "Hide my ID" ɗin nan, malama ɓoye sunana. Mun yi ƙawanmu, mun je mun yi asoebi, mun yi kaza, mun yi kaza, amma yanzu ina ta buga mata waya ma ba ta ɗauka, wulakanci, kaza kaza. Kullum haka ake cewa, kuma ana huɗu ba a ce ku rabu da ƙawaye. Ba wai ku rabu da ƙawaye ba ne. Kamar yanzu ne a ce ke ɗaliba ce, in kina so ki mai da hankali a karatu, ai akwai timetable, akwai semester semester, akwai lokacin da ake zuwa karatu, akwai lokacin da za a fito a ɗan huta, akwai lokacin jaraba, akwai lokacin CA. To ai yanzu kin yi aure, ba magana ba ne na wulakanci. Auren nan da kika yi dama ibada ne, banda ibada ne, tun daga safe har dare, in dai har kin horu, kin san abin da ya kamata a ce kina yi ƙarfe 1 zuwa 2, 2 zuwa 3, 4 zuwa 5, 5 zuwa 6. Duk wannan lokutan suna da ababen da ya dace a ce mace tana yi wanda zai samar mata da kwanciyar hankali da natsuwa ita da mijinta. To in kika ɗaura yarinya akan wannan tarbiyyar, ba sai an ce mata komai akan ƙawayenta ba. Ƙawayen ma ba sai ta musu wulaƙanci ba, ba sai ta ce musu komai ba. Babu ma lokacin ne, babu ma hurumin abu. Wala ku yi haƙuri, wallahi kaza kaza kaza. Ma zuwa suke, akwai masu zuwa impromptu, ai ba sallama. Za su zo su tadda ke akan wannan layin da kansu, za su gane cewa rayuwarmu yanzu da na wancan fa ba iri ɗaya ba ne. Wannan tana ibada ne kuma tana yin abin da ya kamata ne. Ga waɗanda ba, akwai wanda ba sa ganewa, sai su kamar ba su sani ba, har yanzu za su ce wulakancin ne. Sai in ce okay, in suka ce miki haka, har yanzu ba zagin su zaki ba, ki kore su, ki ce dama an ce kuna kaza, dama kuna kaza. A'a, ce zaki zaunar da su ne, sai ki ba su haƙuri, ce kun san rayuwar da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Da ni da ku ɗin nan duk muke ta addu'a wannan hanyar na shiga aljanna. Kamar yadda Allah ya bani, ni ma ina nan ina muku addu'a Allah ya baku. Kuma in kun samu za ku gane halin da nake ciki yanzu da abin da nake nufi. Ku yi haƙuri. To babu wata ƙawa da ba za ta fahimce ki ba. Akwai lokacin ansa waya, akwai lokacin da in miji yana nan kwata-kwata wayanki zaki sa ta a silence ne ki ajiye ta. Ba a magana da kowa, ana ba shi attention ne 150%.
Hajiya, har da ƙarin 50.
Har da ƙarin 50.
Saboda a san iya ta wannan lokacin
a san muhimmancin
Ce ce.
tambayan ka ne, amma wannan tambayan da Hajiya ke yafi dacewa in yi ma wannan tambayan.
saboda a san muhimmancin abu. Na'am.
Hajiya, kamar aurarrakin da suke mutuwa sakamakon wani lokaci kishiya, wani lokaci ba kishiyan ba kuma wata nema a waje, sakamakon asire-asire, bin bokaye da dai sauransu, wanda yakan haifar da daidai da wannan natsuwa da kike maganan ake samun shi a cikin aure, ba fa zai taɓa samuwa ba.
Na'am.
Don in ba zan manta ba, yar uwata ce ma da ta taɓa yin aure, tana da kishiya. Da kishiyan ta ce ma mijin akan cewa su je su zama auren, za ta gani in yayo in zai zauno. Wallahi ya ce mata duk ranar da take da girki da ya doso yana zuwa ya har hanyar unguwar gabanta, ita za ta ce mini wani lokacin ina gidanta, za ta ce mini gabanta yana faɗuwa, wallahi ya kamo hanya. Shi kuma zai ce mata shi fa tun da ya kamo hanya ya doso zo gidanta, bakin ciki da sai ya rinka jin kawai masifa zai same shi. A haka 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 dai auren dai ya ta zama har auren ya mutu.
Na'am.
Kin gane irin wannan abu? To ya abun yake ne da bin bokayen ne, ya ne ya ne aure na mutuwa haka saboda baka iya yin haƙuri na cewa har ka a gano bakin zaren? Shi ma auren raki na mutuwa da dama.
Abu guda biyu ne. Har yanzu wannan horarwan da ake yi ma yara kafin To, kafin a musu aure.
Hajiya, a gurguje. Muna da minti 2.
Abin da ke a ciki shine irin wa'annan tabbas yana faruwa, amma akwai inda aka saki layi tun farko a wurin tarbiyya, shine me? Azkar.
Addu'a.
Addu'a. Ba wai in kin yi addu'an ba zai iya faruwa ba, zai iya ya faru, Amma za ki ga mace a gidan aurenta ta shekara 10, ta shekara 15, an jinginar da ita a jikin bango. Duk waɗannan abubuwan suna ta faruwa, amma fa ba za ki tozarta ba, ba za ki wulaƙanta ba, jarabawa ne.
Masha Allah.
Idan lokacin jarabawan ya ƙare, Allah ya yanke, to sai ki ga komai ya zo ya wuce kamar ba a yi ba, saboda ke kina da wata kariya, saboda ko kulaƙuzai kawai ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma muna wasa da shi. Wannan shine gaskiyar magana.
Gaskiya wannan maudu'i, wannan magana, mun ɗauko magana mai matuƙar mahimmanci, amma sakamakon lokaci ba zai ba mu dama ba. Muna fatan Hajiya zaki dawo domin mu ƙara mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ce masu kallon mu, duka duka a nan za mu naɗe tabarman shirin. A madadin baƙin da muke tare da su a yanzu, Hajiya Binta Shehu Bamali tare da Malam Hassan Yahaya Hassan Iyatawa da ɗaukacin abokanan aiki na, a madadin kuma ni da na gabatar, Khadija Mahmud, nake cewa mu tara a wani sabon shirin mata, wato a dangare. A yanzu dai muna muku sallama irin na addinin Musulunci. Assalamu alaikum, ma'asalam, mu sake mu tara shiri na gaba.